Abu na bakwai ɗin, wa minhum, daga cikin su waɗannan 'yan makarantar alhadatha, modernist, akwai wanda yake da'awar cewa inna sunnata tajribatun bashariya, ai ita sunna ɗin nan human experience ne, shine tajriba bashariya, magana ce ta ɗan adam, rayuwar ɗan adam mahdha, tsantsatta, khadaha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kutsa cikinta. Har wasu daga cikinsu suna cewa sunna ɗin nan ilhami ne bashari, hadithu nafsi, zancen zuci ne kawai yake zuwa wa wai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda har sukan tafi zuwa ga extent ɗin su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hallucination yake yi, irin abu da mutum zai riƙa faɗa yana ta ganin abubuwa, yana imagining, ya ta zance ba tare da ya san me yake cewa. Wai har suna faɗin wai haka yake. A cikin mustashriqun ɗin nan da waɗannan irin modernist akwai wanda duk sun faɗi waɗannan. Akwai wani ma da ya faɗa a talabijin a ƙasar Tunis ake hira da shi, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya sauka gare shi. A talabijin a ƙasar Laraba ya faɗi wannan, babu wani abu da ya sauka gare shi. Duk saboda sun samu kariya, ba a isa a taɓa su ba, a ce dokar ƙasa ta ba wa kowa ‘yancin faɗin sharrin bakinsa, zance a nan. Ko? Allah ya kyauta. Ba za ka ce albarkacin baki ba a irin wannan zance. To har wani daga cikinsu yake cewa, wai har ke cewa wala tartaqi an takuna wahyan rabbaniyya. Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kai girman da za a ce wai wahayi ne Allah ya masa ba. Har wani yana cewa wai kullu maktazanahu Muhammadun fi dhakiratihi, duk abin da Muhammad ya ajiye a zuciyar nan tasa, a kwakwalwarsa, sayarji'u an tariqil wahyi fi halatil iha'i dakhili, wai zai iya koma ne zuwa ga wahayi, amma ana nufin internal wahayi. Kun gane me internal wahayi? Zancen zuci, ma'ana within himself wahayin yake, ba daga waje ya zo ya shige shi ba. In ku aka ce mutum ya yi wa kansa wahayi, me ake nufi? Ana nufin ya yi ƙarya. Ko? In dai mutum ya zo ya faɗi abin da zai wahala a gaskata shi, musamman ya yi magana a kan gaibi, abin da ba a gani, to ai kaga ana faɗar cewa ya yi ƙarya ne. To wani duka lafuzza ne na irin waɗannan modernist ɗin, wanda saboda suna zaune a cikin musulmi sun iya amfani da lafazin da ba kowa ke gane shi ba sai masu ilimi. Yanzu idan mutum ya ce wahayi dakhili, yanzu wani jahili ne zai gane wani wahayi dakhili cewa tuhumar ƙarya ce? Ai kaga sai mai karatu ne zai gane cewa in an ce alwahyu dakhili, to abin da ake nufi zancen zuci da imagination da hallucination da surutai da sumbatu, ko kamar da ake faɗi da Hausa sumbatu, yawwa. To ko sumbatu ba magana ce da za a karɓa ba. Yaushe za a bautar da mutane su bauta wa Allah da sumbatu? Babu wata magana a nan illa ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.